Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A kafafen yaɗa labarai, musamman daga shekaran jiya zuwa jiya, a ciki har da na Isra'ila, wato Channel 12, tasha ta 12, ta bayyana cewa an fara samun wato cooperation mai ƙarfi tsakanin Isra'ila da kuma Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa kan abin da ya shafi wato hare-hare da yaƙe-yaƙe da kuma wato haɗakar jiragen yaƙi na sama. Abin ya fara ƙarfi, matuƙar ƙarfi. Yau abin ya fito fili. Duk wani abu da abu yake yin sa ana cewa kaza, ana cewa kaza, ba haka ba ne, ba haka ba ne. To yau Dubai da Isra'ila a hukumance sun fito sun bayyana matsayarsu, tare suke aiki, ɗaya suke a harkar tsaro. Kuma duk wani abu da ya shafi, sun ce sun yi partnership a operational ground na everything, komai sun yi. Ma'ana Isra'ila ta zama UAE, UAE ta zama Isra'ila a ɓangaren wannan yaƙin. Babu bambanci tsakanin Isra'ila da Dubai a wannan yaƙin, ba wani bambanci. Sun yi partnership a kowane ɓangare, sun yi wato strategic alliance a kowane ɓangare, manufofin yaƙi, dabarun yaƙi, inda za a kai hari, gurin da za a aje makamai, gurin da za a tarwatsa, gurin da za a kashe mutane, duk wannan ababen, cost na kuɗi nawa ne yaƙin zai ci, budget na kuɗi, dabarun yaƙi, ƙwararru da waye, duka sun yi sun yarda, sun tattauna, kuma sun gama samar da matsaya akan mu da ke addamu wallahamu, jini da tsoka ne, an haɗu gaba ɗaya. Saboda haka wannan ya ɗauki hankalin mutanen duniya sosai, kuma bai kamata ya ɗauka ba, saboda already dama wanda ya san su ya sani. Kuma ko da yake sama da shekara 2 muke faɗa cewa wani ɓoye-ɓoye ya ƙare, 2026 ta zo, komai zai fito fili. Wanda ma nake cewa wata rana haka za a zo da Larabawan da Isra'ila a ce za a haɗa runduna, za a fara aiki. Yau gashi dai kowa ya gani. Ina jin na yi wannan magana kusan shekara 2 a lokacin da na yi nazarin siyasar duniya, nake bayani kan waɗannan al'amura. Lokaci ya yi da komai gashi nan yanzu yana fitowa ƙuru-ƙuru, kowa yana kallon sa, babu ɓoye-ɓoye. Yau ta fito, quiet operation, deeply operational partnership on ground and everything. Komai komai sun riga sun gama saita komai. Kawai Isra'ila ta zama Dubai, Dubai ta zama Isra'ila ta fuskar wannan yaƙi. Saboda haka wannan abin ya ɗauki hankali sosai, kuma wato har ya kawo wato wata gagarumin fitina a tsakanin wato cikin ƙasar, inda wasu daga cikin masarautun suka fara ƙoƙarin cewa dole a yi tawari. Kamar irin sarkin Sharja ya fito ya nuna fa shi gaskiya in dai za a shiga wannan yaƙin a haka, to abin da shi Bin Zayed yayi bai da yawunsa ba, kuma shi yana neman zamewa, yana neman ɗauke masarautarsa daga cikin Dubai. Dama ana cewa haɗaɗɗiyar daular Larabawa, to yana neman ta fita, za su ware kansu, za su ware yankinsu, ya zama kada a kai masa hari, ba su shiga wannan yaƙin tare da Dubai ba kai tsaye da sunan wato haɗaɗɗiyar daular Larabawa. A taƙaice za ta fito kamar wani irin tuni ne ya taso da za a tarwatsa abubuwa gaba ɗaya. Duk da duk shirye-shiryen da ake yi a baya da su ake yi, ba wani abu ba ne ba, kawai sun ga za su mutu, za su rasa mulki, za su rasa komai. Shine dalilin da yasa suka fara ganin cewa ya kamata a wannan rashin hankalin da Bin Zayed yake yana ci gaba da biyo Yahudawa, tunda sun tabbatar da Yahudan ne shi ma, to dole ne su zauna. Don aka saurari maganarsa shi wannan sarkin, za a ga magana ce da take nuna ya dawo hanyar Allah, hanyar Allah suke son su bi, ba wannan hanyar shaidan din ba. To lokaci dai yana yi, 2026 ce shekara mai abin ban mamaki.